Lamba tsakiyar lamba. To, saboda kiraye-kiraye na mutane da yawan tambayoyi, the first abin da za mu fara magana shine wanda duk zai amfani da wannan sirri ya ji tsoron Allah. Mun ba da wannan sirri ne don kare martaba na aure, domin aure ba abin wasa ba ne, domin duka shi ne ya kawo mu. Ba don sanadiyar aure ba da dukkaninmu da sunanmu ya canja, da ba mu so an ambace mu ba, da mun ƙyamaci iyayenmu da dukkanin masoyanmu. To shi wannan sirri, sirri ne na matar da Allah ya jarabta da yawan bibiye-bibiyen maza kuma tana da aure. Kuma sirri ne ko Allah ya jarabci yarinyarka da yawan biye-biyen maza kuma tana da aure, ko Allah ya jarabci mijinki da jarabar neman mata, kina so duk inda ya je zai nemi wata ya zama gaban shi bai tashi ba, ko ya zama gaban shi kwata-kwata kamar ya mutu. To idan mutum ya yi wa matar shi, wanda duk ya sadu da matarsa, to gaskiya tsakani da Allah a gaban shi zai mutu. Eh, mun kawo wannan sirri ne don gyaran aure. Idan 'yarka ko matarka kuma tana yawan biye-biyen maza, to insha Allahu za mu faɗi yadda za a yi, yadda da ta je ta zauna ta tsaya da wani, in za ta yi wata mu'amala da shi nan take jini zai yanke mata, amma tana dawowa gidanka jinin zai ɗauke. Eh, domin wannan sirri yana wahalar da malamai, kusan babu shi ma a hannun 'yan uwa almajirai. To mun bayar da shi ne haka, in ɗanka ne yake neman maza ko kuma maza ke neman shi, shi ma in kai wannan Allah da wanda duk ya ce zai wannan lalata da shi gabansa zai lalace. Wato shi wannan magani ne na kashe mazakutar masu neman matan aure. Mujarrabun ne insha Allahu. Duk wanda yake da matarsa Allah ya jarabce ta da neman mazan banza a waje, to insha Allahu ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi a takarda ƙafa ɗaya. Bayan an rubuta shi a jikin takarda ƙafa ɗaya, za a nemo bin ruƙu, za a nemo lallausa. In an yi wannan za a nemo gashin jaki ko gashin kare ko kashinsu, za a haɗa su za a dake insha Allahu. Za a rubuta shi a jikin takarda. Eh, wacce take bin mazajen banza. In an rubuta shi ƙafa ɗaya tak ne insha Allahu, sai a yi laya da shi, ka naɗe shi da zare insha Allahu, ka binne ta a maƙabarta. Za ka sake rubuta wata ƙafa ɗaya, ka wanke rubutun, ka ba shi ya sha ko ka ba ta ta sha, ka ba shi ta ya yi wanka ko ya sha ko ta yi wanka da shi. To insha Allahu duk lokacin da wani mutum ya zo ko ya yi lalata da matarka, to billahi azimu, wallahi wallahi a kula a ji tsoron Allah. Nan take mazakutar mutum insha Allahu za ta mutu, ba za ta sake amfani ba sai dai a lahira. Wannan sirri ba sirri ne na wasa ba, wannan sirri ba sirri ne na wannan ba, ba ya da wahala insha Allahu. Duk wanda yake so kuma yake da ra'ayinsa, to insha Allahu ya je ya yi ya gani. Mu dai alhamdulillah wannan sirri mun gwada mun jarraba kuma mun yi shi. A duk lokacin da ya zamana Allah ya kawo rabuwa na aure, to insha Allahu daga lokacin da ka rubuta takarda ka ɗauka ka bayar, ba a kira ta da suna matarka ba, ka sani fa wannan sirri daga wannan lokacin ya karye. Dan kada ka ce duk wanda ya aure ta gaban shi zai mutu. Daga lokacin da ka rubuta takarda ka bata ko ka ce na sake ta, wannan sirri baya buƙatar a ce sai ka karya. Daga wannan lokacin sirrin ya karye kwata-kwata, ya daina amfani. Eh, dan na san mutane za a yi kiraye-kiraye akan yaya kaza zai zama. Daga lokacin da ka saki mace, to daga wannan lokacin sirrin ya karye, ya daina amfani gaskiya, haka sirrin yake. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.